Duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da jinkirta kai farmaki kan cibiyoyin samar da wutar lantarki na Iran sakamakon abin da ya kira tattaunawa mai mahimmanci a tsakaninsu. To amma Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare tun daga daren jiya zuwa wayewar garin yau Talata. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan rahoto.
A jawabin da Trump ya gabatar, ya gargaɗi cewa muddin ba a samu jituwa ba nan da kwanaki 5, to sai yadda hali ya yiwu. Tuni dai lamura suka dagule a kusan dukkanin sassan duniya, musamman Gabas ta Tsakiya, inda rugujewar kasuwar makamashi ya mummunar shafar tattalin arzikin duniya baya ga ƙasashen yankin Gulf. To sai dai kakakin majalisar ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf, wanda tun farko shine Amurkan ta ikirarin cewa ya shiga tsakani, na cewa ko shakka babu ba su shiga tattaunawa ta kowane yanayi ba, inda ya zargi Trump da haddasa yamutsi a kasuwar makamashi. Isra'ila ta ce bayan harin da ya sanadiyar ruguza wani bene a birnin Tel Aviv da Iran ta kai, daga bisani ita ma ta kai hare-haren sama sassan Iran. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya wallafa baraguzan benen mai hawa uku da ya ruguje, inda da kyar masu aikin agaji suka zakulo mutane huɗu da suka jikkata mabambantan lokuta. Majiyoyin Isra'ila sun ruwaito 'yan sandan ƙasar na cewa akwai yiwuwar a lokaci ɗaya Iran ta harba wani nau'in makami mai linzami da ke ɗauke da abubuwa masu fashewa kusan 100. Tun da farko dai Iran ta ce awanni bayan Trump ya yi amai ya lashe kan batun kaiwa cibiyoyinta hari, wasu jiragen yaƙin Amurka da Isra'ilan sun farwa wasu cibiyoyinta na mai da iskar gas.
To an gaishe da Zainab Ibrahim. Hukumar kula da hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi wani zama na gaggawa da nufin tafka muhawara kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma yadda yaƙin ke shafar fararen hula. Wannan zama ya biyo bayan takardar buƙatar hakan da ƙasar Bahrain ta miƙawa majalisar bisa sahalewar ƙarin wasu ƙasashen Gulf guda shida da kuma Jordan. Da yake bayani, shugaban hukumar Pascal Sim ya shaida manema labarai cewa ƙasashen za su gabatar da wani daftari da za a iya bin sa domin kawo ƙarshen rikicin. Wannan ita ce muhawara ta gaggawa karo na 11 da aka gudanar a ƙarƙashin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya tun bayar da aka kafa ta a 2006. Wani alkali a Faransa zai gudanar da bincike akan ikirarin da wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi cewa tsohon shugaban hukumar kula da kan iyakoki na Tarayyar Turai yana da hannu a laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
An sha zargin Fabrice Leggeri, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne a Faransa, akan yadda yake shafa wa idanunsa toka yana bari ana mayar da bakin haure da ke neman mafaka cikin haɗarin da suka tserewa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights League ce ta gabatar da korafin akan Leggeri, inda take zargin sa da baiwa ma'aikatansa damar taimakawa wajen kama jiragen ruwan bakin haure da jami'an tsaron Libya da Girka ke yi. Majiyoyin kotu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa alkalin zai gudanar da bincike ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris ta yanke hukunci a makon da ya gabata cewa akwai hujjoji masu ƙarfi da suka sanya dole a ƙaddamar da bincike akan korafin. Lauyoyin Leggeri, wanda ɗan majalisar dokokin tarayyar Turai ne a yanzu a ƙarƙashin jam'iyyar Rassemblement National mai tsatsauran ra'ayi, sun ce ba a sanar da shi wannan hukunci ba, saboda haka ba su da wani bayani da za su yi.
To yanzu kuma sai Colombia, inda mahukunta suka fara shirin yi wa mutane 66 da suka mutu a sakamakon hadarin wani jirgin soja cikin daren jiya wato jana'iza jim kaɗan bayan tashinsa. Ministan tsaron ƙasar Pedro Sanchez ya ce mutane 121 ne ke cikin jirgin, don haka sauran da suka tsira da rayukansu na cikin wani mawuyacin hali. Da yake jawabi, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar ya ce zuwa yanzu ana ci gaba da baiwa mutane 77 ɗin da suka jikkata kulawar gaggawa don ceto rayukansu. Carlos Fernando Silva, babban kwamandan rundunar sojin saman ƙasar, ya ce har kawo yanzu ba a gano dalilin faduwar jirgin ba, amma ba shakka wata matsalar aka samu, kasancewar an yi masa duk binciken da ya kamata kafin tashinsa. Jirgin da ya rikito ne tare da kamawa da wuta bayan kilomita 2 kacal da tashinsa daga filin jirgi. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Najeriya, kotu ta ɗage sauraron buƙatar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na bayar da belinsa har zuwa ranar 31 ga watan da muke ciki. Wannan na zuwa ne bayan da lauyoyin El Rufa'i da kuma mai ɗakinsa suka miƙa wa kotu wannan buƙata, yayin da hukumar ICPC ta miƙa shi gaban kotu karan farko a yau. Shin wai mai dokar Najeriya ke cewa kan zarge-zargen da ake yi wa El Rufa'i da kuma riƙe shi a hannun hukuma na tsawon makonni 2?
Barista Elzubair Abubakar masanin shari'a ne a Najeriya.
To dama kundin tsarin mulkin Najeriya da hukunce-hukuncen da kotunan Najeriya.